الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع كده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر فهابا أن يكلماه، وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، قال: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ قالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم سلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari namu mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan goma miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Az-Zubaydi rahimahullahu ta'ala. Wannan darasin mu ne na nawa? 227. Muna cikin karatun hadisin Abu Huraira, hadisin da aka fi sani da hadithu Zuliyadain. Hadisin Zuliyadain. Kuma a yi haƙuri, karatun zai ɗau lokaci, zai ɗan yi tsawo saboda muhimmancin hadisin wanda muka faɗa. Hadisi ne mai muhimmanci, a cikinsa akwai abubuwa da dama wanda suka danganci ita kanta sallah da sujudu sahwi. Kuma kasancewar hadisin ba zai sake maimaituwa ba, bari mu ƙara karatu a cikinsa, to mukan so mu ɗan tsakuro daga cikin maganganun da malamai suka yi akan hadisin da abubuwan da suka fitar a ƙarƙashin hadisin mu ambata. Saka hadisi ne yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mun yi darussa a baya a cikin wani hadisi. Mun tsaya akan batun shi kansa Zulyadain. Za mu ɗan fassara wani ɓangare na hadisin kafin mu ci gaba da inda muka tsaya. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Abu Hurairah, ya ce yayi mana ɗaya daga cikin salloli na marici, wato azhar ko la'asar. Fa salla bina rak'atayn, sai mana sallah raka'a biyu, thumma sallama, sannan sai sallama.
Faqama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, sai ya tashi zuwa ga wata itaciya da take gicciye, wato kwance a cikin masallaci. Fattaka alaiha, sai kishin, wato ya jingina da ita, ka annahu ghadban, kamar yana cikin fushi. Wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, ya dora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu. Wa shabbaka baina asabihi, ya hada tsakanin 'yan yatsunsa. Wa wada'a khaddahu al-ayman ala dhahri kaffihi al-yusra, ya dora kuncinsa na dama akan tafin hannunsa na hagu. Wa kharajat as-sar'an min abwab al-masjid, mutane masu gaggawar fita in an gama sallah suka fita daga kofofin masallaci. Faqalu, sai suka ce, qasuratis salah, sallah ta koma kasaru. Tunda sallar azhar ko sallar la'asar raka'o'i huɗu ne, amma annabi yayi raka'o'i biyu kuma yayi sallama. Suna fita sai suke gaya wa juna sallah ta koma ƙasar. Wa fil qaumi Abubakar wa Umar fahaba an yukallima. A cikin mutanen da suka yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abubakar, akwai Umar, amma sai suka ji kwarjini su yi wa manzon Allah magana. Wa fil qaumi rajulun fi yadayhi tulun yuqalu lahu dhul yadayn. A cikin mutanen da suka yi sallah tare da annabi akwai wani mutum wanda yake da dogayen hannaye, ana ce masa mai hannaye. Kala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, anasita am qasuratis salah, shin ka manta ne ko ku sallace ta koma ƙasar? Kala, sai manzo ya ce da shi, lam ansa wa lam tuqsar, ba mantawa ne ba kuma ba mai da ta ƙasar ba. Faƙala, sai manzo ya sake cewa, aka ma ya ƙulu Zulyadaini, haka maganar take kamar yadda Zulyadaini ya faɗa ko yake faɗa? Faƙalu, sai duk jama'a suka ce na'am, eh, haka maganar take, ma'ana sallah raka'a bi kai sallama. Fataqaddama, sai annabi ya wuce gaba, fa salla ma taraka, ya sallaci abin da ya bari bai sallata ba. Thumma sallama, sai sannan sai ya sallama. Thumma kabbara, sannan sai ya sake kabbara. Wa sajada mithla sujudihi aw atwala, sai ya sujjada kwatankwacin sujjadarsa ta sallah kuma ta fi tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai dago kansa, wa kabbara, ya sake kabbara, wa kabbara, ya kabbara, wato ta dagowa. Thumma kabbara wa sajada, sannan ya sake kabbara ya tafi sujjada, mithla sujudihi, tamkar sujjadarsa ta farko, aw atwala, ko ta fi ta tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kansa, wa kabbara, ya kabbara. Thumma sallama, sannan ya sallama. To maganar da muka kwana akan ta ita ce maganar Zulyadaini da Zushimalaini. Ce da Zulyadaini ya tabbata cewa wani sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ya rayu har bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa ma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ba da labarin wannan hadisi, kamar da yake cikin ziyadat na Musnad na Imam Ahmad da wasu littafan sunna. Saboda haka Zulyadaini ɗin nan sahabi ne da kuma yayi tsawon rai. Saboda haka kaga Abu Huraira zai riski wannan abu da ya faru. Don haka ya tabbata cewa Abu Huraira ya riski wannan labarin kuma a gabansa abin ya faru. A wancan karatun mun ka kawo ruwayoyi da suke cewa Abu Huraira ya ce manzo Allah ya yi mana sallah. Kaga kenan ya nuna yana nan. Salla bina Rasulullah, ya nuna yana nan. To akwai ruwayoyi da suka zo zushi malaini, kamar ruwayar Zuhri. Zuhri ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik. Ya ruwaito hadisin amma ya kira shi da sunan Zushimalaini. Kaga Zulyadaini, wannan kuma Zushimalaini. To shi kuma Zushimalaini Shi ma sahabi ne mai zaman kansa, ba shine Zulyadaini ba, amma kuma shi ya rasu tun a yaƙin Badar, tun a shekara ta biyu bayan hijira. Kaga idan Abu Huraira ya ruwaito wata kissa da Zushimalaini yake ciki, to lalle Abu Huraira bai halarci wannan ba, domin Abu Huraira ya musulunta shekara ta 7 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Zushimalaini ya yi shahada a yaƙin Badar tun a shekara ta 2. Kaga tsakanin musulunta Abi Huraira da shahadar Zushimalaini akwai shekaru 5. Saboda haka tabbas kaga in Zushimalaini ne abin ya faru tare da shi, Abu Huraira baya gurin. To Zuhuri shi ya kawo da wannan siga ta Zushimalaini, ya kira shi Zushimalaini. To anan mun ka kawo maganganu na malamai game da Zushimalaini da Zulyadaini. To amma dangane da ruwayar Zuhuri game da wannan hadisin, kamar da Ala'i yake faɗa cewa lalle a dole a duba ruwayar Zuhuri ya take, tunda ta saba da ruwayar sauran malamai da suka rawaito hadisin. Sun ce Zulyadaini, shi ya ce Zushimalaini. To malamai sai suka bi hanyoyi guda biyu wajen mu'amala da ruwayar Zuhuri. Hanya ta farko ita ce hanyar wato kuskurantar da Zuhurin, cewa Zuhuri ya yi kuskure. Zuhuri ya yi kuskure. Dalilin cewa ya yi kuskure shine shi kansa Zuhuri ya rawaito hadisin ta hanyoyi daban-daban mabambanta, sannan kuma masu saba wa juna. Wato bai ruwaito hadisin da fuska ɗaya ba, ya ruwaito shi ta fuskoki daban-daban kuma masu sassaɓa wa juna, wanda zai nuna cewa an samu kuskure wajen kiyaye hadisin ta ɓangaren Zuhri, wanda shine malaman hadisi suke kira al-ittirab. A Ma'mar, ɗaya daga cikin almajiran Zuhri, ya rawaito hadisin daga Zuhri, shi kuma daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf da kuma Abubakar ibn Sulaiman ibn Abi Hathma daga Abu Huraira, yake cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra aw al-'asr. Annabi yayi sallaci az-zahr ko da asar, fasaha fi rak'atayn, sai sahau a raka'o'i biyu, wansarafa, ya gama sallah ya juya ya tafi. Faqala lahu Dhushimalayn ibn Abd Amr, sai wani da ake ce masa Dhushimalayn dan Abd Amr, wa kana halifan li Bani Zuhra, yana da kawance da kabilar Banu Zuhra. Sai ya ce wa manzo Allah, khufifat as-salat am nasita? An sassauta sallah ne, an rage ta, ta koma biyu maimakon huɗu, ko ka manta? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce, ma za ya qulu Zul Yadayn? Me kuma Zul Yadayn yake faɗa? Qalu, sai suka ce, sadaqa ya nabi Allah, gaskiya ya faɗa ya annabin Allah. Fa atamma bihim ar-rak'atayn allatayn naqas, sai ya cike musu raka'o'in biyu da ya rage. Sai Zuhri yake cewa wa kana zalika qabla Badr, wanda ya faru kafin Badar. Kuma stahkamat al-umur ba'du, sannan abubuwa suka daidaitu daga baya. Kaga ya ce abin ya faru kafin Badar, amma kuma Abu Huraira da ya rawaito. Abdurrazzaq ya fitar da shi daga Ma'mar a cikin littafin saka, Imam Ahmad ya fitar da shi daga Abdurrazzaq, amma ba tare da maganar ƙarshe ba cewa wannan ya kasance kafin Badar. Haka nan Al-Auza'i shi ma ya fitar da hadisin ta hanyar abin ya rawaito hadisin ta hanyar Zuhri daga Sa'id ibn Musayyib da Abu Salama ibn Abdurrahman da Ubaydillah ibn Abdullah daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma kwatankwacin haka. A ƙarshen ruwayar Auza'i daga Zuhri sai ya ce walam yasjud sajdatay sahwi hatta yaqanahu an-nas. Bai yi sujjadar sahau ba, wato manzo bai yi sujjadar sahau ba sai da mutane suka bashi yaqini, suka bashi tabbaci cewa haka ta faru, sannan sai sujjada. Wani hadisi zan takaita muku hanyoyinsa don ya zo da hanyoyi daban-daban. Zan takaita muku su saboda karatunmu ya ja. Ibn Khuzaima Ya ruwaito shi ta hanyar Muhammad ibn Kathir daga Al-Auza'i daga Zuhri, shi kuma daga malamansa guda uku, Ibn Musayyib da Abu Salama da Ubaydullah ibn Abdullah daga Abu Huraira mausulan. Kaga anan isnadi ya cika tun daga kan Zuhri, tun daga almajiran Zuhri har zuwa ƙarshe, isnadi baya da wani gibi. To sai Ibn Khuzaimah ya sake ruwaito da shi. Sannan akwai wata ruwaya kwatankwaci wanda ita ma da ba ta da gibi, wato ruwaya da take cikakkiya, ruwayar Abu Dawud da Nasa'i ta hanyar Salih ibn Kaisan daga shi kuma Zuhri daga Ibn Musayyib daga Abu Hurairah. Wannan shi ma isnadi ne cikakke. Sannan haka nan Abdurrazzaq ya ruwaito shi da Imam Ahmad ta hanyar Ma'mar daga Zuhri daga Abu Salama daga Abu Bakr ibn Sulaiman Ibn Abi Hathma daga Abu Hurairah. Wannan duka isnadai ne cikakku. To amma kuma wasu fuskokin sai suka zo sai ruwaito shi da isnadi mursali. Isnadi mursal shine wanda tabi'i da yake cewa annabi yayi ko an yi kaza a lokacin annabi. Tabi'i bai halicci lokacin ba, dole ya cire wani tsakaninsa. Wato anan ba sa ambatan Abu Huraira. Kaga Malik ya ruwaito shi daga Ibn Shihab ibn Zuhri daga malamansa biyu Sa'id ibn Musayyib da Abu Salama, sai suka bada labarin ba tare da sun faɗi daga wasu gaji ba. Haka nan Ibn Khuzaima ya ruwaito shi ta hanyar almajiran Zuhri guda biyu, Shu'aib ibn Abi Hamza da Salih ibn Kaisan daga Zuhri daga Abubakar ibn Sulaiman Ibn Abi Hathma, shi ma mursal ba tare da ambatan Abu Hurairah ba. Haka nan Az-Zubaydi, Muhammad ibn al-Walid Az-Zubaydi, shi ma ya ruwaito shi daga Zuhri daga Sa'id ibn Musa daga Sa'id daga Abubakar ibn Sulaiman Ibn Abi Hathma, shi ma mursalan ba tare da ambatan Abu Hurairah ba. Haka nan Ibn Ishaq kamar yadda yake cikin At-Tamhid da Ibn Abdul Barr ya rawaito shi daga Zuhri daga malaman Zuhri guda uku, Ibn Musayyib, Urwa ibn Zubair da Abubakar ibn Sulaiman, shi ma ba tare da ambatan sahabi ba, shi ma mursal. To malamai suka ce shi kansa Zuhri ta wannan nahiyar yana kawo hadisin wani lokaci da isnadinsa cikakke, wani lokaci ya kawo shi da ragaggen isnadi wato mursal. Sannan bayan haka abu na biyu, wani wuri sai ya rawaito shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sujudu sahwi ba a ƙarshen hadisi, sai ce bai yi sujudu sahwi ba. Wani guri kuma ya kawo cewa ya yi sujudu sahwi bayan mutane sun ba shi tabbaci. To kaga nan ma wasu fuskoki ne biyu mabambanta, wanda wannan shine malamai suke kira ittirabi. Saboda haka sai malamai suke cewa shi kansa Zuhri duk da shi wato babban malami ne a ilimin hadisi a cikin tabi'ai, kamar Abu Huraira ne a cikin sahabbai, saboda shakundum ne akan harkar hadisi, kuma ya tara almajirai manya-manya da suka yi suna suka yi shuhura a cikin lamarin hadisi, irin su Imam Malik, irin su Ma'amar, irin su Shu'aib ibn Abi Hamza, irin su Sufyan ibn Uyayna, ga sunan da dama. Kowannen su kuma wato jigo ne mai ƙarfi a cikin sha'anin hadisi. Saboda haka ba malami bane na wasa. Ya tara hadisi kuma ya karantar da malam da ɗimbin almajirai masu yawan gaske, kuma daga cikinsu an samu zarata manya-manya da suka yi suna, irin su Imamu Malik din, irin su Al-Layth ibn Sa'ad wanda kamar Imamu Malik yake a Masar, irin su Al-Auza'i wanda shi kuma kamar Imam Malik yake a Sham, irin su Sufyan ibn Uyayna a Kufa. Dukkanin su manyan malamai ne zarata, kuma duk almajiran shi Zuhri. Amma duk da haka malamai suke cewa a nan wajen kiran Zulyadaini da sunan Zushimalaini, kuma ya ce abin ya faru kafin Badar, suka ce to a nan kuskure yayi. Suka ce wannan kuskure yayi. Al'ala'i yake cewa wannan hadisi Yunus ibn Yazid al-Aili, irin cikin almajiran Zuhri, ya rawaito shi daga Imam Zuhri, daga Sa'id ibn al-Musayyib da Abi Salama ibn Abdurrahman da Abu Bakar ibn Abdurrahman da Ubaidillah ibn Abdullah daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ta azhar ko da asar, yayi raka'a biyu ya sallama har zuwa ƙarshen hadisi.
A ƙarshen hadisin Zuhri yake cewa walam yuhaddithni ahadun minhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sajada sajdataini wa huwa jalisun fi tilka as-salah. Duka waɗannan da suka bani hadisin, ya ambaci Sa'id ibn Musayyib, Abu Salama, Abubakar ibn Abdurrahman, Ubaidillah, ya ambaci tabi'ai guda huɗu wanda ya ji hadisin a wajensa, sai ya ce duka waɗannan ba su gaya mun cewa annabi ya yi sujudu sahwi da ƙarshe ba. Wa dhalika fi ma nara wallahu a'lam. Yace abinda yasa min ajli anna an-nas yaqanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sayqan, saboda mutane sun ba wa annabi tabbaci har ya samu tabbaci. To akan ƙarshen hadisin ba shi tabbaci akan me? Akan yayi raka'a biyu. Kaga a wani guri kuma ya ce yayi sujjada sujudu sawi bayan mutane sun ba shi tabbaci. Kaga akwai tufka da warwara. To wasu suke ruwaito hadisin daga wajensa amma babu ƙarshen wannan magana ta ƙarshe cikin ruwayar da suke yi. To duk wannan yasa malamai suke cewa yana nuna cewa abin nan shi al-Imam az-Zuhri duk da malami ne babba bai kiyaye hadisin yadda ya dace ba. Shine maganar Ala'i da yake cewa fa hadhihi riwayat kulluha tadullu ala ittirab 'azim min az-Zuhri. Wannan riwayoyi duka suna nuna cewa Zuhri ya samu girgiza a cikin riwayar wannan hadisi mai girma. Wa ala annahu lam yutqin hifdhahu, bai kwal bai abin nan bai itqanin, wato bai haddasa da kyau ba. Ibn Abdul Barr kamar da ke cikin At-Tamhid, mujalladi na farko, shafi na 632, daba'ar Bashar Awad. Ibn Abdul Barr yake cewa la a'lamu ahadan min ahli al-ilm bil hadith المصنفين فيه أول على حديث الزهري على حديث ابن شهاب في قصة ذي اليدين. Yace ban san ɗaya daga cikin masana hadisi ba waɗanda suka yi rubuce-rubuce a cikin lamarin a cikin hadisi, ban san wani da ya dogara da ruwayar Ibn Shihab a kissar Zulyadaini ba, littirabihi fi, saboda ya girgiza a cikin wannan abin nan, wa annahu lam yuqim lahu isnadan wala matnan, bai isnadin sa bai daidaita shi ba, haka nan matanin sa, tunda isnadin sa wani lokaci ya kawo shi mausulan, wani lokaci ya kawo shi mursalan, sannan matanin ma bai tsayar da shi yadda ya kamata ba. Wa in kana imaman aziman fi hadha sha'n, ko da ko ya kasance babban limami ne mai girman sha'ani a cikin wannan lamari, fal ghalatu la yaslamu minhu ahad, babu wanda yake kuɓuta daga kuskure, duk da girman lamarinsa da girman sha'aninsa da zamantowarsa shakundum cikin harkar hadisi, amma kuskure abu ne da ba mai kuɓuta daga wannan. Ya ce wal kamalu laysa li makhluq, babu wani mahaluki da yake da kamala. Wa kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kowa ana iya ɗaukar maganarsa, ana iya bar masa wata magana in banda annabi sallallahu alaihi wasallam. وليس قول ابن شهاب أنه المقتول بيوم بدر بحجة. Baka maganar Ibn Shihab da yake cewa Rushimalaini ko Zulyadaini shine wanda aka kashe a Badar, yace wannan ba hujja bace. Li'annahu qad tabayyana ghalatuhu fi dhalika. Kuskuren sa ya bayyana. To wannan maganar ba shi kadai ba, haka Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra bayan ya kawo maganganu akan ruwayar Ibn Shihab a cikin mujalladi na farko shafi 514, sai yake cewa وقد قال بعض الرواة في حديث أبي هريرة فقال ذو الشمالين. Wasu daga cikin marwaita a hadisin Abu Hurairah sun ce ذو الشمالين maimakon ذو اليدين. ذو الشمالين ce ya Rasulullahi, a qasurat as-salah am nasita, sallah ta koma kasaru ne ko ka manta? Sai ya ce wa shaykha as-sahihaini al-Bukhari wa Muslim lam yusahhiha shay'an min tilka riwayat. Malaman ingantattun hadisan nan biyu, a littattafan nan biyu, su ne Bukhari da Muslim, ba su inganta wani abu daga cikin waɗannan riwayoyi ba. Lima fiha min hadha al-wahm al-zahir, saboda wannan wahamin na karara da ya bayyana a ciki. Sai ya kawo maganar malamin sa Abu Abdullahi al-Hafiz, shine al-Hakim an-Naisaburi rahimahullah, sai ya ji yana cewa kullu man qala dhalika faqad akhta, duk wanda ya ce zushi malaini Kuma shi ne aka kashe a Badar, duk wanda ya faɗa haka to ya kuskure. Fa inna dha shimalaini taqaddama mautuhu wa lam yu'aqib wa laysa lahu rawi. Shi dha shimalaini ya mutu da dadewa, tunda ya mutu tun shekara ta biyu, sannan kuma bai bar ko yaro, wato bai haihu ba, bai bar baya ba, sannan kuma bai da wani marwaci da ya ruwaci wani abu a wajensa. To wannan shine maganar da malamai suka yi dangane da cewa Ibn Shihab az-Zuhri ya yi kuskure da ya kirawo wannan mutum da Zushimale kuma ya ce an kashe shi tun a yaƙin Badar. Kuma malamai suka ce duk yadda malami ya kai ga tumbatsa, to abu ne da yake sananne zai iya kuskure, saboda shi ɗan adam ne, shi mutum ne, zai iya kuskure. Sufyan al-Thawri, kamar da yake cikin al-Kifaya da al-Khatib al-Baghdadi, yana cewa laysa yakadu yaflutu min al-ghalat ahad, ba wanda ya isa ya kuɓuta daga kuskure, ba wanda ya isa ya kuɓuta daga kuskure. Sufyan al-Thawri ɗin nan, wato a cikin sha'anin hadisi ba ƙaramin mutum ba ne. Da girman shi, wato Shu'ba baya jin tsoron kowa ya saba masa a hadisi, amma sai Sufyan. Zai iya karawa da kowa a cikin sha'anin hadisi, amma ban da Sufyan, duk da abokinsa ne, tare suke, sun yi tarayya da yawa a cikin malamai. Kusan lokaci ɗaya suka rasu, wannan shekara ta 160, wannan 61, shekara ɗaya ce tsakanin su wajen rasuwa. Sannan Shu'ba ɗin nan kowa ya san dai, wani wanda yake harka hadisi ya san wane ne Shu'ba, wa Shu'batu Shu'ba. To amma baya jin tsoron kowa ya saba masa a ruwaya banda Sufyan. Lokacin da ya kawo wata ruwaya, sai wani almajirin sai yake ce masa, ai Sufyanu ya saba maka, shi ga abin da yake cewa. Sai ce da maktani, ka yi kwatsa-kwatsa da ni, ka gama da ni. Yana cewa Sufyanu ahfazu minni, ce ya fi ni hadda. Amma shi Sufyan din shine ne yake ce mana babu wani wanda ya zai kusa daga kuskure, babu shi. Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak al-Khurasani, kamar yadda yake cikin Sharh al-Ilal na Ibn Rajab, yake cewa wa man yaslamu min al-wahm, wa ya isa ya ce ya kuɓuta daga kuskure, daga wahayi, ya zaci abu ga yadda yake, ga ci abu yadda yake kuma ba haka yake ba, ce ba wanda ya zai kuɓuta daga wannan. Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ɗaya daga cikin almajirai Imam Shafi'i, shi ma yana cewa alladhi yubarri'u nafsahu min al-khata'i majnun. Duk wanda zai ce shi baya kuskure, ya ce mahaukaci ne. Mai hankali ba zai faɗa haka ce shi ba ba. Ko ya ce baya kuskure, ce mahaukaci ne. Wani ana tambaye shi, ka taɓa yin fatawa kai na dama, ina ma ba haka kai ba? Ya ce ko kaɗan, ko kusa. Ya ce bai taɓa ba. Ai ba ra'ayin da yake faɗa ba. To ai daman su ma ba wai son zuciya suke faɗa ba. Shi bai taɓa fatawa ya ji ba haka ya dace ita ba, tun da ya Allah ya shi. Kuma ya kai wajen shekaru 70 da wani abu, ya kusa tafiya, amma cewa yake shi bai taɓa da dama ba iya fatawa. Ai babu wannan a dai duniyar masu hankali. To kuma shi da zai wani birgewa ce shi isa ce da ƙoshi da karatu da ba, kuma alama ce kamar kana yi wa kanka shela cewa baka je ko ina ba. Ka duba wannan malamai ne da duk duniya ta sallama musu, da duk duniya ta sallama musu, su Sufyan al-Thawri, su Abdurrahman ibn Mahdi, su Ibn al-Mubarak, da su suke faɗar wannan maganar. Imam Muslim a cikin littafinsa At-Tamyiz yake cewa laysa min naqili khabari wa hamili athari min as-salaf al-madin ila zamanina Wa in kana min ahfazin nasi wa ashaddihim tawqiyan wa itqanan illa wal ghalat was sahwu mumkin fi hifdhihi wa naqlihi. Imam Muslim yake cewa babu wani wanda yake ciro hadisi ko ya ɗauko wata ruwaya daga cikin magabata da suka gabata har zuwa zamaninmu, wannan yana da ƙarni na uku. Don aka sani Imam Muslim ya rasu shekarar hijira 260 da nawa? 264. Yake cewa duk waɗanda suke ruwayar hadisi tun daga zamanin da har zuwa yanzu zamaninmu, wa in kana min ahfazin nas, ko da ya fi kowa, yana cikin wanda suka fi kowa hadda, ya fi kowa ƙwarewa da taka tsantsan, ya ce illa wal ghalat was sahwu mumkinun fi hifdhihi wa naqlihi. Face zai yiwu a samu kuskure, a samu rafkanwa a cikin hifzinsa, a cikin kiyayewarsa, a cikin haddasa. Wanda Imam Muslim ne yake faɗa a cikin littafin At-Tamyiz. الذهبي a tarjamar Hisham ibn Urwa cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, bayan wasu sun soki Hisham ibn Urwa ibn Zubair da cewa ya faɗi wasu hadisai kuma an ga yayi kuskure a ciki. Shikenan sai Zahabi sai yake cewa fa'arini imaman min al-kibar salima min al-khata'i wal wahm. Nuna mun wani babban limami wanda ya kuɓuta daga wahami, daga gudan kuskure. Yace fa hadha Shu'ba wa huwa fi dhirwa lahu awham. Ce ga Shu'ba yana can ƙololuwa a harkar hadisi, amma yana da wahami. Wa kadhalika Ma'mar wal Auza'i wa Malik rahmatullahi alayhi. Yace haka Ma'mar, haka al-Auza'i, haka Malik, Allah ya ji kansu. Duk wanda ya san ilimi da yadda yake, to wannan magana ba zai ji ta nuna. Sai dai malamai da sani Allah subhanahu wataala ya tsayar da malamai domin su ba wa shi addinin kariya, kuma ala ra'asi abin da za su ba wa kariya shine hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kan Alqur'ani Allah ya ɗauki nauyin zai tsare kayansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sunnar Annabi kuma sai tayar da zarata masu tsoron Allah, waɗanda aikin su kenan ba dare ba rana bin diddigin kowace riwaya. Idan aka ji riwaya daga wajenka, to ba kai kaɗai za a ji ta a wajenka ba, sai an je an nema wajen wasu kuma. Sannan kuma sai an auna da abin da ka kawo da abin da sauran abokanka da suka ji karatun tare da kai su kuma ya suka kawo karatun. To haka ake aunawa, sai a tace, sai a gano inda daidai yake da inda kuma ya aka samu kuskure. Saboda ba haka kawai ake ta ci barkatai ba kamar yadda suke zata. Shi kawai hadisi mutum ne kawai zai ce ƙoshi ya numfasa, shi kenan kuma ta kawo abubuwan da ya ga dama ce Annabi ya faɗa, shi kenan kuma sai a karɓa, sai a rubuta ce eh eh Annabi ya faɗa. Ba haka abin yake ba. Da duk wanda yake bibiyar aikin magabata, littattafan hadisi da aka bari cikin fannoni duka na ilimi, musamman ilimin addinin musulunci, babu fannonin da yake da littattafai manya-manya da suke da alaƙa da fannoni daban-daban kamar ilimin hadisi. Yana da faɗin gaske ba kaɗan ba. Shi yasa kowace ruwaya, kuma kowace ruwaya ka je ka duba da aka danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu bayanin malamai akan ta. Sai dai in a nan aka kirkire ta kwanan nan, kuma wannan kaga mu ne za mu yi bayanin ta. Amma in dai daɗaɗɗiyar ruwaya ce, to tana nan a rubuce, an yi bayani a kanta, an aje. A cikin kwanaki da za ka ta ana kawo hadisan da makaryatan farko ma ba san su ba. To kaga wannan duk laliban da zaka yi ba za ka same shi wanda ya faɗa din, musamman social media ɗin nan. To ka duba wannan Imamu Zuhri ne, ka duba matsayinsa, ka duba girman sha'aninsa, ka duba yadda ake cincirindo a kansa, daga ko'ina zuwa ake neman hadisi wajensa. Amma duk da haka inda ya kuskure sai da aka tsaye da aka ci to nan ya kuskure. To kaga ashe abin ba haka Allah ya bashi ba, kawai ana yin yadda aka ga dama.
Wani ya ɗauka ya kwara wannan hadisin da wannan, ya gwara wannan, ya gwara wannan, ce duk ƙarya ne. Ba haka ake yi ba. Ku ga dai da muka ɗauko abin tiryan tiryan, muka biyo salsalar kowane hadisi da waɗanda suka rawaito shi, da waɗanda suka saba, da waɗanda suka yi daidai, da waɗanda suka, to haka haka ake fitar da to wannan shine daidai, can kuskuren yake. Amma ba haka kawai mutum ya koshi ba, ya zo ya zauna ya ta har haɗa takardu, yana ta wawwatsa su, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, ya gwamutsa, ya buga wannan da wannan, ya ce mutane duk ƙarya ne kuma a kabbara. Ba haka abin yake. Abin yana ana bin shi ne daki daki. To idan wani ya zo ce ai az-Zuhri ba shi kaɗai da ya ruwaito wannan hadisi da zushi malai ba. Ai mana maganar Zuhri ko aka ce ta yi wani shi ya kuskure. To ta yi wani ya ce ai ba shi kaɗai ne ya ruwaito shi zushi malai ba. Abdurrazzaq a cikin littafinsa Al-Jami' ko Al-Musannaf ya rawaita hadisin nan daga Ma'mar. Ma'mar yana cikin wanda suka rawaita hadisin daga Zuhri, to kuma ya rawaita hadisin daga Ayyub. Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, shi kuma daga Ibn Sirin, shi kuma daga Muhammad abin nan daga Abu Huraira, yake cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhr aw al-'asr fa sallama fi rak'atayn thumma insaraf. Nabi ya sallaci azhar ko la'asar, yayi raka'a biyu, sannan ya juya yayi sallama. Wa kharaja sar'anun nas, mutane masu fita da gaggawa suka fita, faqalu, suka ce khufifatis salah, an rage sallah. Faqala dhushimalaini ya rasulullah, akhufifatis salah am nasita? Dhushimalaini ya ce an rage sallah ne ko ka manta? Kaga ya zo da shi da sunan dhushimalaini. To a nan Ma'mar ya rawaito hadisin daga wa? Daga Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani. To sai mu koma gurin almajiran Ayyub mu ga su yaya suka rawaito hadisin daga Ayyub, tunda Ayyub ɗin nan ba Ma'mar ne kadai almajirinsa ba, yana da almajirai da yawa. A baya can in ba a manta ba, wannan ruwayar mun yi bayanin ta. Hammad ibn Zaid da Ibn Uyayna duk sun rawaito hadisin daga Ayyub. Hammad ibn Zaid yana da cikin manyan malaman hadisi a Basra, Ibn Uyayna shi ma yana cikin manyan malaman hadisi. Sun rawaito hadisin daga Ayyub daga Ibn Sirin, sabanin ruwayar Ma'mar. Sannan shi kuma Ayyub wasu sun yi tarayya da shi akan hadisin, manya-manyan malamai da muka ambata ba da suka yi tarayya da shi akan ruwayar hadisin daga Ibn Sirin, su ma duk ba su ruwaito shi haka ba, duk Zulyadaini da suka ruwaito. Kaga daga nan zaka tabbatar da cewa shi Ma'mar a nan yayi kuskure. Wannan ruwayar Ma'mar tana cikin Musnad Imam Ahmad kamar yadda take cikin Musannaf na Abdul Razzaq. Sannan An-Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra ya rawaita hadisin daga Layth ibn Sa'ad, daga Yazid ibn Abi Habib, daga Imran ibn Abi Anas, daga Abu Salama, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla yawman fa sallama fi rak'atayn fa adrakahu dhu shimalayn. Shi ma sai kashi daga dhu shimalayn. Ita ma ruwayar Abu Salama ibn Abdurrahman ta gabata a baya, amma ba dhu shimalayn ne suka zo ba, da Zulyadayn ta zo. To nan ma kaga zaka ga cewa wanda duk suka rawaita hadisin nan ma sun saba ma shi wannan Ibrahim ibn Anas, Abi Anas, da ya rawaita hadisin ya kawo shi da wannan siga. Sannan kamar yadda Ala'i yake cewa, ya ce duka waɗannan ruwayoyin wahami ne, kuskure ne, wallahu alam. Yace li kathratir ruwat al-huffaz alladhina rawaw al-hadith min turuq muta'addida, saboda yawan mahaddata hadisi da suka rawaito hadisin ta hanyoyi daban-daban, wa kulluhum yaqulu fihi dhul yadayn, dukkanin su dhul yadayn suke cewa. Wa ka'anna Ma'mar ishtabaha alayhi riwayat Ayyub bi riwayat Zuhri. Ma'mar ya rawaito riwayat Zuhri, a cikin riwayar Zuhri an tabbatar da cewa Zuhri haka yake cewa zushimalaini. To Ma'mar ya rawaito riwayar nan daga Zuhri, saboda haka ya rawaito riwayar Ayyub sai ya haɗe ta da riwayar Zuhri, sai ta ɗauka sun yi kama, sai ita ma ya ce zushimalaini, tunda duka yayi riwaya daga mutane biyu. Ayyub Zulyadaini yake cewa, Zuhri shi yake cewa zushimalaini. Saboda haka sai suka haɗe masa, sai yake musu kuɗin goro. Wa kulluhum yaqulu Zulyadaini, wa ka'anna Ma'mar ishtabaha alayhi riwayatu Ayyub bi riwayati Zuhri, li'annahu rawa al-hadith anhuma jami'an. Wa fi hadith az-Zuhri dhushimalaini, haka yake hadith az-Zuhri, fa hamala Ma'mar alaiha riwayat Ayyub.
Saboda da ya ruwaici ruwayar Annabi sai ya ɗauke ta akan ruwayar Zuhri, ita ma ya ce Zushimalaini. Wa khususan riwayat Sufyan ibn Husayn fa innahu kathiru al-ghalat wal wahm la yu'taddu bi khilafihi. Musamman riwayar Sufyan ibn Husayn, shi da man bai kiyaye hadisan Zuhri ba, saboda haka wannan ba a ɗaukan sabawarsa wani abu ce. Sannan abin da zai ƙara nuna maka cewa an samu kuskure wajen sunan Zushimalaini, Zulyadaini din ne a gurin, shine duka ruwayoyin da muka karanta, ruwayoyin guda biyu, da ruwayar Ma'mar an Ayyub da ruwayar Imran ibn Abi Anas, kai hatta ruwayar Zuhri din, bayan sun kawo faqala rajulun yuqalu lahu Zushimalain ko faqala Zushimalaini, in aka tafi kawo maganar Annabi sai a ce faqala Annabi sa sadaqa Zulyadaini. Kaga kenan Zushimalaini ake so a ƙarshe kuma sai dawo yadda yake, sai dawo Zulyadaini ɗinsa. To wannan hanya ta ɗaya kenan ta malamai wajen ya za su daidaita ruwayar Zuhri da kuma ruwayar sauran malamai. Hanya ta biyu ita ce hanyar da suke haɗa duka ruwayoyin, ce duka an yi ƙissar Zushimalaini, an kuma yi ƙissar Zulyadaini. Suka ce ɗaya an yi ta ƙabla Badar, kafin Badar, wanda ya yi magana a gurin shine Zushimalaini. To wannan ƙissar, wannan waƙi'ar Abu Huraira bai halarce ta ba, ya ruwaice ta ne yayi irsalin ruwayar, bai ambaci wasuɗa daga gunwa ya ji labarin ba. Ƙissa ta biyu kuma ita ce ƙissar da Abu Huraira yana nan aka yi ta, ita ce ƙissar da Zulyadaini yayi magana. To wannan ita ce hanyar da Alqadi Iyad ya hikaito ta a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim. Ya hikaito ta, sannan kuma yake ganin wannan ita ya zaɓa, saboda duka an haɗo ruwayoyi guda biyu ba tare da an liƙa wa Zuhuri kuskure ba. An ce ruwayarsa daidai ce kuma an yi ta kafin Badar, ta Zulyadaini ita ma daidai ce, an yi ta bayan Badar, saboda haka duka an ansa. Wanda ita ce hanyar da wasu daga cikin malamai suka bi kamar shi Alqadi Iyad. To amma akwai abin dubawa a nan, in aka koma ruwayar Ibn Khuzaima da ya ruwaito hadisin Zuhri ta hanyar Yunus ibn Yazid al-Aili daga Ibn Shihab az-Zuhri, Abu Huraira cewa ya salla bina Rasulullah, a ruwayar Zushimali din in ya ce salla bina Rasulullah, annabi ya mana sallah, kaga yana nan kenan. Kuma a nan din an faɗi Zushimali ne, kaga an gudu ba a tsira ba kenan. Salla bina ta kuma dawo da maganar ɗanya. To shine wasu suka ce to tana yiwa an samu wahami ne daga cikin wasu masu ruwayar, ya ce ya ƙara bina ɗin, salla Rasulullah, shi kuma ya ƙara bina ɗin. Saboda haka ala kulli taqdir shi dai Zulyadaini yana nan da shi abin ya faru tare da Abu Huraira. Wannan kissa ta tabbata, wacce ita ce kissar da take gaban mu, kissar sahawi. Abin da ya rage a nan shine, to a cikin ruwayar Imran ibn Hussein an kira wani al-Khirbaq, aka ce al-Khirbaq. Shi kuma Imran ibn Hussein ya rawaito hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci ɗaya daga cikin salloli na azahar ko la'asar, ya yi raka'a uku sai ya yi sallama, ya tashi sai ya shiga gida, sai wani mutum ya bi shi, ana cewa da shi Khirbaqu, ya ce da shi ka sallaci raka'a uku ne, an yi ƙasa mai da ƙasar ne ko aka manta? Sai ya ce a'a. Sai mutane suka tabbatar, sai ya dawo ya cike ɗaya, sai ya dawo ya sujudu sahwi. To sai suka ce to wannan kisar ita ce kisar Zulyadaini, kuma shi Zulyadaini tunda ba suna ba ne ai. Zulyadaini laƙabi ne, a ce mai hannaye, kawa ce mai kunnuwa saboda kunnuwansa manya ne, ko ce mai ɗan kai saboda kansa ƙarami ne. To saboda haka dole yana da suna. To wasu suka ce sunan shi ne Al-Khirbaqu din, saboda haka shi din ne dai kissa ce ta sake dawowa. Imran ibn Husayn wani sahabi ne, shi ma yake bada labari kamar da Abu Hurairah ya bada labarin ta.
To da yawa daga cikin wasu daga cikin malamai sun ce duka labarin ɗaya ne, da labarin Khirbaq da labarin Zulyadain da abu ɗaya ne, duk mutum ɗaya ne. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan akwai Al-Qadi Iyad da Ibn al-Athir a sharhin Musnad shafi'i da Imam an-Nawawi a wurare daban-daban haka ya ambata cewa duk mutum ɗaya ne. Zulyadain din shine Khirbaq. Amma wasu daga cikin malamai kamar Abu Hatim ibn Hibban da malaminsa Ibn Khuzaima sun tafi akan cewa a'a, kissoshi biyu ne. Akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sahu, Zulyadaini yayi tambihi. Akwai sanda Annabi ya sake yin sahu, Al-Khirbaq yayi tambihi. Ga haka mutane ne guda biyu. Kamar Abu Hatim ibn Hibban a cikin littafinsa As-Siqat da ya zo tarjamar sahabbai sai ya ce Al-Khirbaq sallama an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam haythu saha wa huwa ghayru dhil yadaini. Sai ce Al-Khirbaq yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi yayi rabkanwa, amma ba shine dhul yadaini ba. Kaga agunsa mutane biyu ne, don haka kissoshi ne guda biyu. Sannan bayan haka a cikin As-Siqat mujallad na 3 shafi 120 sai ya ce Zulyadaini, ya zo shi tarjamar Zulyadaini shi kuma sai ce Zulyadaini sallama Annabi sallallahu alaihi wasallam haythu saha, yayi sallah tare da Annabi inda Annabi ya rabkanwa. Wa qad yuqalu lahu aidan Zushimalain ibn Amr ibn Nadla al-Khuzai. Kaga a gurin sa da Zushimalain da Zulyadaini duk mutum ɗaya ne, amma kuma ba su ne Khirbaqu ba. Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid, a cikin littafinsa At-Tamhid da ma littafinsa Al-Istizkar, At-Tamhid mujalladi na farko shafi 363, Al-Istizkar na 1 shafi 509, yake cewa Zulyadaini ghairu Zushimalaini al-maqtul bi Badr. Zulyadaini ba shine Zushimalaini ba, Zushimalaini an kashe shi a Badar. Bi dalili ma fi hadisi Abi Huraira, saboda abin da yazo cikin hadisin Abu Huraira, wa man zakarna ma'ahu, da waɗanda muka ambace su tare da Abu Huraira, min hudurihim tilka as-sala, na halartar su wannan sallah, mimman kana islamuhu ba'da Badr, daga cikin waɗanda sun musulunta ne bayan Badar. Wa kana al-mutakallimu yawma idhin rajulan min Bani Sulaim, kuma mai magana a wannan lokacin mutum ne daga kabilar Banu Sulaim, shi kuma Zushimalaini daga kabilar Khuza'a yake, saboda kaga ba mutum ɗaya bane. ذكر ذلك يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة. وقال عمران بن حصين، أرواير عمران بن حصين يتي رجل طويل يقال له الخرباق، wani mutum ne mai ɗawilul yadaini, mai dogayen hannaye, ana ce da shi Khirbaq. Sai Ibn Abdul Barr yake wa mumkinun an yakuna rajulani aw thalatha aw akthar yuqalu li kulli wahidin minhuma dhul yadaini wa dhul shimalaini. Tana yiwa zama mutane ne guda biyu ko uku ko fiye da haka, kowa ana kiran shi dhul yadaini ko ana ce masa dhul shimalaini. Walakin al-maqtul bi Badr ghayr al-mutakallim fi hadith Abi Hurairah. Amma wancan da aka kashe a Badar ba shine ya magana a hadisin Abu Hurairah ba. Kaga anan shi bai yanke magana da ba, Zulyadaini ɗaya ne ko suna da yawa? Ce yana yiwa. To haka nan Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim shi ma haka ya faɗa. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah cikin littafin sa Fathul Bari sai yake cewa mafi yawan malamai sun ce sunan Zulyadaini al-Khirbaq. Sun ce Zulyadaini sunan shi al-Khirbaq, dogaro da abin da ya zo a cikin hadisin Imran ibn Husayn, domin anan aka ambaci sunansa a wajen Muslim. Wa lafzuhu faqama rajulun yuqalu lahu al-Khirbaq wa kana fi yadihi tulun. Wani mutum da ake ce masa al-Khirbaq ya tashi kuma hannayensa suna da tsawo. Yace to wannan ita ce maganar waɗanda suke cewa hadisin Abu Huraira da hadisin Imran hadisi ɗaya ne, wato hadisin Zulyadaini da na al-Khirbaq hadisi ɗaya ne, da haka mutum guda ne. Ibn Hajar ya ce wa huwa ar-rajihu fi nazari, ni a tunanina wannan shine daidai. Hadisai ne guda biyu, ɗaya aka kirawo mutumin Zulyadaini, ɗaya aka kirawo shi al-Khirbaq. Don haka ni a tunanina duk hadisi ɗaya ne. Can an faɗi laƙabin da ake kiransa da shi, nan kuma an faɗi sunansa. Yace wa in kana Ibn Khuzaima, duk da cewa Ibn Khuzaima wa man tabi'ahu, da waɗanda suka bi shi kamar almajirinsa Ibn Hibban da irin su Al-Qadi Iyad, Su sun tafi janahu ila ta'addud, sun ce kissoshi ne biyu daban-daban. Wal hamilu lahum ala dhalika, abinda kuma yasa su masu kissoshi biyu ne daban-daban, abinda yasa suka faɗi haka, al-ikhtilaf al-waqi fi siyaqain. A kissar Abu Huraira cewa akai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu ya sallama, sannan ya tashi ya je ya jingina da wani itace da aka gince a masallaci. Haka yazo a cikin kissar Abu Huraira. Amma a hadisin Imran ibn Husayn, hadisin Al-Khirbaq, sai aka ce yayi sallama daga raka'a uku, sannan kuma da ya gama ya shiga gida. To suka ce kaga bayanan sun bambanta, can raka'a uku ce aka yi sallama, wannan kuma biyu ce. Sannan wannan an ce ya tafi gaban masallaci can inda aka gindaya wani itace, ya abin nan ya jingina da shi. Nan kuma aka ce ya shiga gida. Da ce to kaga ya nuna labarin biyu ne, sau biyu ne aka samu rafkarwar, ɗaya raka'a biyu yayi sallama, ɗaya raka'a uku yayi sallama. To cewa raka'a uku yayi sallama, shi al'ala'i ya hikaito daga wanda daga cikin malamansa yana cewa a'a, abinda ake nufi da yayi sallama a raka'a uku, yayi sallama a farkon raka'a ta uku, wato ya gama biyu zai tashi ya fara ta uku sai ya sallama, sai aka ce yayi uku. Amma shi kansa ala'i duk da malaminsa ne ya faɗa, ya ce kai wannan, ya ce bai yadda ba. Amma Ibn Hajar yana cewa ita hanyar haɗa hadisai biyu ɗan munasaba kaɗan sai a wadatu da ita. Da haka wannan ‘yan munasabar da ya ɗan ga hararo ya kamata ta isa, ta isar. Ya ce kuma maganar abin ya yi nisa, maganar tashi ta yi nisa, ya ce wanda zai ce ƙissa biyu ce, ai maganar ta fi nisa. Saboda me? Saboda abinda wanda zai ce kissa biyu ce, kuma duka ana cewa zuriya daini, zuriya daini. Wannan ce al-khirbaq wa kana fi yadihi dulun, kaga dai shine zuriya daini din. A na farko zuriya daini yace ya rasulullah, a qasaratis salat am nasita? Sahabbai duk sun yi shiru, Abubakar da Umar duk sun yi shiru. Yace an yi ƙasar ne, sallah ta koma ƙasar ne ko an manta ya rasulullah? Annabi ya ce ba ɗaya, ba a yi ƙasar ba kuma ba a manta ba. Ya ce a'a, an manta. Annabi ya tambayi sahabbai suka ce eh gaskiya ne abinda Zulyadaini ne yake faɗa, raka'a biyu aka yi. Kaga wannan abu haka ya zo da irin wannan wato zubi a labarin. Labarin Khirbaq shi ma zo zuwa haka, shi ma the same thing ya ce da shi an manta ne ko an yi ƙasar? Ce a'a, ba a yi ko ɗaya ba. Gaskiya ya faɗa, gaskiya ya faɗa aka sa. To zai yi irin wannan abu ya zo haka ko incidents haka, dukan su zo ne ya tambaya a ce masa a'a, kuma saura su shiru. Suka ce to in dai har ku za ku yarda cewa ta zama biyu duk da wannan abin da ya yi daidai da daida, to wanda zai ce ɗaya ce saboda uku da aka ce ana nufin farkon uku, ce ba ku da bambanci. An gane? Saboda haka ya ce to amma maganar shigarsa da rawu ya ce ya shiga gida, ya ce to tana yiwa da ganin shi ya yi ga gurin inda itacen yake can jihatul manzil ne, sai ta gida ya shiga, shi wannan ba gida ya shiga ba. To shi suka ce kuma ko shi Ibnu Hajar ya ce kuma ko ba komai ba, kamata ya ruwayar Abu Huraira ta firin ja'i, saboda ita ce ta yi daidai ruwayar Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ai shi ma ya ruwaito wani abu kamar wannan, shi ma kuma haka ya faɗa. Ruwayarsa tana nan cikin Musnad Shafi'i da Sunan Abi Dawud da Ibn Majah da Ibn Khuzaimah. Saboda haka yayi daidai da ruwayar Abu Huraira. Kaga wannan na ƙara ruwayar Abu Huraira ƙarfi. Sannan kuma shi kansa Zulyadaini ai ya bada labarin shi ma, kamar yadda yake cikin Ziyadat Abdullahi ala Musnad, shi ma haka ya faɗa. Ce to kaga waɗannan duka ruwayoyinsu sun tafi daidai da ruwayar Abu Huraira, saboda haka ya kamata tafi rinjaye. Kuma abin da zai nuna maka cewa duka hadisin ɗaya ne, shi Ibn Sirin da ya rawaita hadisin daga Abu Huraira, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, a wannan ruwayar tamu ya shafe ƙarshen hadisin ne kamar yadda yake cikin nan, yake cewa a ƙarshen hadisin sai ce nubbitu anna Imran ibn Husayn qala thumma sallama.
Nubbitu, an gaya min. Imran ibn Husayn yana cewa sai yayi sallama. Wannan sai sallama yana nufin bayan yayi sujjada biyu sai yayi sallama. Kun san nan ma akwai maganganu na malamai. Bayan mutum ya gama sujjadar sahau guda biyu zai sake yin wata sallamar ko wacce ta farko din ta isa? To shine sai yake cewa annabi a nan yayi sallama ko bai sallama ba? Sai ce Imran ibn Husayn ya gaya mu cewa annabi yayi sallama. Kaga shi kansa Muhammad ibn Sirin da ya rawaito hadisin Abu Huraira, a gunsa da ruwayar Abu Huraira ta Imran ibn Husayn ita ce mai al-Khirbaq do abu ɗaya. To saboda ni na gamsu da wannan. An ce min lokaci yayi ko? To insha Allah za mu ci gaba karatu na gaba inda aka ce yuqalu lahu dhul yadayn. Daga nan za mu dora, sai ai haƙuri karatun zai dan ja sosai saboda a warware wasu kulle-kulle da suke ciki. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.